Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 24. Abin da ke ta kai kawo cikin raina kenan. Mubarak ya biyo ni har can cikin ɗakin ya ja ya tsaya a bayana. Cikin wani irin yanayi na sanyin jiki da tsorata da abin da ya ga na yin ne. Me kike so a kawo miki, Maryam? Ban tanka ba, ban kuma waiwaya na kalle shi ba. Na kai gwiwoyina duka biyu ƙasa na durƙusa a kansu. Ya sake biyo ni ƙasan yayi yanda ya ga na yi muka fuskanci juna. A hankali cikin natsuwa cikin wata irin murya mai laushi da taushi a dalilin karaya da tsoratar da ta yi. Na soma yi mishi magana. Zuwa nai a yau don in yi maka godiya bisa ɗawainiyoyinka da alherorinka a gare ni. A sanina ban taɓa sanin wani mutumin da ya kai ka yawan alheri ba. Ka taimaki maraicina ta hanyoyi daban-daban. Ba zai yiwu in faɗe su ba. To me ya kawo waɗannan maganganun, Maryam? Ya yi min tambayar a sanyaye. Idanuwan shi kuma suna kafe a kaina. Na kawar da kaina daga kallon da yake yi min kafin na soma ce mishi. Babana ya yi nufin aurar da ni ga wanda ya yi niyyar ba da ni gare shi. Ba na zaton akwai wani dalili da zai hana shi yin abin da ya shirya, in dai ba wata ƙudura ba ce ta Ubangiji. Ban ƙi auren don raina maganar shi ko bijirewa umarnin shi ba. Na ƙi auren ne a dalilin sanin dalilin ƙulla shi da aka yi a yanzu. Ina cikin wani hali da ba zai faɗu ba. Don haka na zo wurinka in roƙe ka ka yi min wani alkhairi, tunda kai mai alherin ne kullum a gare ni. Da sauri ya tambaye ni, me kike so in yi miki, Maryam? Gaya min shi ko mene ne shi zan yi miki. Na sake sunkuyar da kaina ƙasa sosai kafin na soma ce mishi, ni ɗin budurwa ce, na fi zaton daren yau shi ne dare na bankwana a tsakanina da kai. Don haka na zo wurinka ne in yi maka kyauta da abin da nake ganin tamkar naka ne. Muryata ta soma rawa, jikina ya soma kaɗuwa, hawaye suka soma gudu daga idona, suna zuba shar shar shar. Gaba ɗaya hankalin Mubarak ya sake tashi, ya tsunduma cikin wani hali da ya fi kama da kiɗima. To mene ne na wannan kukan? Me kike so in yi da kike wannan kukan yanzu a gabana? Na ce, ki gaya min kawai ko mene ne zan yi miki shi, ki yi shiru. Na ce ki yi shiru. Ƙwanƙwanƙwan muka jiyo ƙwanƙwasar ƙofar falon nashi. Lokacin ne na san bai shigo ba sai da ya kulle ta. Da sauri ya miƙe wajen buɗe ƙofar ya buɗe. Me ke faruwa ne, Ahmad Mubarak? A hankali na ji Umma tana yi mishi tambayar. Me kika gani, Umma? Ta ɗan yi shiru kafin ta ce mishi, ji nake kamar ba kai kaɗai ba ne. Ya sake cewa, me yasa kika faɗi haka, Umma? Ta canza tambayar da tambayar shi, to me kake yi har yanzu idonka biyu? Baƙin ciki ne ya dame ni, Umma. Ina baƙin cikin raba ni da Maryam da ake son yi. Rabuwa kam ai an raba ku tun da gari na wayewa za a ɗaura aurenta. Kai dai ka yi haƙuri, kamar yau ne za ka ga ya wuce, wata rana kuma ai sai labari. Koma ka kwanta kar in sake jin ka a waje, ya ce mata to. Ta juya wurinta shi ma ya maida ƙofar ya kulle, ya dawo har lokacin ina durƙushe a inda ya bar ni. Ya sake kai gwiwoyin nashi ƙasa ya sake durƙusawa kamar yadda dama ya yi, muka fuskanci juna. Da gaske ne babana zai raba mu, don haka nake so in yi maka kyauta ta alfarma, don ta zamo girmamawa ga al'amarinka da ke cikin zuciyata. Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ya tambaye ni, mece ce kyautar taki, Maryamu? Ban kalle shi ba na ce mishi budurcina. Ya yi matuƙar kaɗuwa da jin kalmar da na furta, don kuwa sai da hakan ya bayyana a fuskar shi. Ban yarda mun haɗa ido ba na ce mishi, karɓi budurcin kawai a wurina, ba ni da sauran buƙatar shi. Ba da shi zan je gidan nashi ba, shi ya sa na zo yanzu don in kawo maka shi. Mubarak ya zama tamkar wani mutum-mutumi sai faman ɓari yake yi tamkar wanda ya yi wanka da ruwan sanyi a cikin sanyin hunturu. Da ƙyar ya buɗe baki ya soma yin magana. A'a kar mu yi haka, ba sai kin yi min haka ne zan san ina da matsayi mai girma a wurinki ba. In kin bar shi a nan ma nawa ne. Ai nawa ne, Maryam, zan kuma karɓe shi, ai ke tawa ce. Na kuma yi sa'a kin gane ke ɗin tawa ce, kar ki yi gangancin ba da shi ga kowa. Na ɗan ɗago kaɗan na kalle shi a rikice, ƙwarai yake bakin shi ne kawai mai jarumtar furta kalmomin da yake faɗin. Ba ka so na? Da sauri ya soma faɗin, ina son ki mana Maryam, ina son ki, yaya ma za ki ce ba na son ki, ina son ki. Ina son ki, ina son ki. Ina jin ya fara furta irin waɗannan kalmomin, na soma cire kayan da ke jikina ina ajiyewa a gefe, da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Kankace meye wannan sai ga na zama daga ni sai 'yar shiman da ke jikina, wacce bata ma gama sauka ƙasa da cinyoyina ba. Ita ma na saki hannayenta ƙirjina ya bayyana. Na mai da hannayena baya don ɓalla rigar nonon, shi ma in ajiye shi a gefe. Da sauri Mubarak ya taso yana faɗin, a'a Maryam, a'a kar mu yi haka. Wannan kam ba zan bar ki cire ba. Ya miƙo hannu da nufin hana ni cire ta.
A wannan lokacin kaɗuwar da yake yi ta kai duk inda ta kai. Kar mu yi haka Maryam, mai da rigarki jikinki ki ji abin da zan gaya miki. Ya maza ya miƙe ya shiga wata ƙofa da ke cikin ɗakin. Zubar da na ji ruwa yana yi ya fahimtar da ni banɗaki ne. Kusan minti 5 kafin ya fito yanayin shi ya sauya daga yanayin da ya shiga bayan gidan a ciki. Can gefe ya koma ya nemi wuri ya zauna ya soma yi min magana a hankali. Shiga ki yi alwala za ki ɗan ji sanyi a cikin ranki. Kaina a sunkuye na ce mashi a'a. Kar ka yi tunanin ba na son ki ko kin fi ni shiga cikin wata damuwa. Duk wani abin da kike zato a kan wannan al'amarin na shigo abin da ya fi haka. Ina son ki fiye da duk yadda zuciyarki take iya kwatanta miki. Son naki kuma zan iya cewa yana daga cikin dalilan da suka sa ba zan iya yin hakan da ke ba, don kina da girma da kima mai yawa a wurina. Mahaifiyarki tana da shi, iyayenmu mutanen kirki ne. Yin hakan kuma ba zai rage min komai ba na daga cikin ciwon ki da nake ji cikin raina. Haƙiƙa na sani an zalunce mu ko kuma in ce ana shirin zaluntar mu, tunda har yanzu ban tabbatar da ɗaurin auren ba. Ina son ki ne ba don sha'awa ba, ina son ki ne ba don kaina ni kaɗai ba. Ina son ki tare da girmamawa da mutunta duk wani al'amari naki. Don haka ba zan so mu aikata wani abin da zai taɓa mutuncinki ba. Don haka mu ƙara haƙuri da juriya da jarumtakar da za mu kai mu cimma nasara. Kar mu sanya saɓon Ubangiji a cikin lamarinmu. Ko kin taɓa jin inda darajar mutanen da suka gama rayuwarsu ta duniya suka koma ga Ubangijinsu ba su taɓa aikata zina ba a ranar ƙiyama? Ina yi mana fata da addu'ar shiga cikin irin waɗannan manyan mutanen da mu yi haka. Maryam, gara mu kama hanya mu bar garin ni da ke mu yi tafiyarmu zuwa can wani wuri mu yi zamanmu su neme mu su rasa. Sai komai ya tafi. Komai idan ya lafa mu dawo, kin ga lokacin komai ya warware. Sai a sake gabatar mishi da maganar mu. Ban ce mishi komai ba, ban sake ɗaga ido na kalle shi ba, saboda kunyar shi da ta kama ni. Girma da darajar shi da kimar shi suka yi matuƙar ƙaruwa a cikin raina. Zuciyata ta ƙara tabbatarwa tare da sakankancewa cewa tabbas Mubarak mutum ne mai girma da daraja wanda bai nuna son kai kan abin da yake so. Bai saurari yardata ko rashin yardar ba, ya miƙe yana fiddo kaya a cikin wardrobe ɗin shi. Da yawansu kayan mata ne gaba ɗayansu kuma sabbi. Sinƙin kuɗi ya ɗauko yana ƙoƙarin adana kuɗin a jikin shi yana yi min bayani. Mu je in kai ki inda za ki zauna in kuma zauna tare da ke. In tsare mutuncinki har kafin wannan maganar ta lafa. Sai in bai kai ƙarshen maganar ba muka ji ana buga ƙofar ɗakin nashi da ƙarfin tsiya tare da hayaniya mai yawa. Alamar dai mutanen da ke dukan ƙofar ba mutum ɗaya ba ne ko biyu. Adadi ne na jama'a masu yawa. Gabana ya yi mummunan faɗuwa nan take kuma jikina ya ɗauki rawa. Na yi matuƙar tsorata, tsoro kuma matsananci irin wanda ban taɓa jin irin shi ba a rayuwata. Saboda gane muryar Baba Lantana da na yi a cikin masu maganganun nan. Wayyo, wayyo, jikina sai rawa yake yi. Mubarak ya zuba min ido yana kallo na cikin tashin hankali, saboda shi ma a tsorace yake, amma duk da haka ƙoƙari yake ya rarrashe ni, ya kwantar min da hankali kan irin tsoratar da ya ga na yi. Kai, ku bar dukan ƙofar nan haka, ina ganin kamar babu kowa a ciki. Wata daga cikin matan da ke wurin ne suka faɗi haka. Baba Lantana ta yi maza ta ce, a'a, ai babu maganar bari a tumɓuke min ƙofar gaba ɗaya. Sai na shiga na gani da idona, na gaji da iya shegen da ake yi min ina kallo. Duk wanda ya a baya bai ishe shi ba sai ya yi a yau ɗin nan na daren aurenta. Masu bugun ƙofa suka ci gaba, saboda umarnin da Baba Lantana ta ba su, ga dukkan alamu kuma so suke su tumɓuke ƙofar ɗakin da gaske. Kai haba, wani irin hauka ne wannan? Umma ce ta iso wurin take yin tambayar. Kai ku bar wannan abin da kuke in ba so kuke na jawo muku abin da zai dame ku ba. Mai zai dame su? Ai in abin da ɗanki ke yi bai dame shi ba wannan ba zai dame su ba. Tunda shi da yake kwana da matar wani bai ji tsoro ba, sai masu tumɓuke ƙofa. Mairo ai matar wani ce tunda gari na wayewa za a ɗaura aurenta. In kuma taƙamar ka iya shege to bari in gaya maka. Shi mijinta ya fi ka sanin kan tsiya, don shi wannan in ya ga dama zai iya kasa tsiya a tire ya sai da ita saboda saninta da ya yi. To ta shafe ku, ku kaɗai, in ji Umma. Kai ku kauce ku ba ni wuri in yi magana da shi, in kuma ba ta ciki to zan yi maganin rashin mutuncinki. Za ki gane ba ki da wayo, zan nuna miki ke ɗin mahaukaciyar tsohuwa ce. Sau uku kenan kina ƙulla mishi irin wannan sharrin, to daga yau ba za ki sake ba. To in aka same ta a ciki fa, uwar banza mai ɗaure wa ɗanta gindin ya yi lalata da matar aure. Da ƙyar aka shiga tsakanin Umma da Baba Lantana ba don yawan mutanen da ke wurin ba. Da ba ƙaramin gwabzuwa suka yi ba, don kuwa su dukansu biyun majiya ƙarfi ne.
Umma ta matso kusa da ƙofar ta jijjiga ta ji ta a kulle. Kana ciki ne Ahmad Mubarak? Da sauri ya amsa mata da i Umma ina ciki. To zo ka buɗe min ƙofar mana don wannan azzalumar ta ji kunya ta gane kai ba irin abin da take zato ba ne. Ya miƙe ya nufi bakin ƙofar duk da sanin ina cikin saboda ta ba shi umarnin buɗewa. Ina ganin ya kama hanyar fitar jikina ya kama rawa kar-kar-kar. Saboda sanin da na yi buɗe ƙofar yana nufin Baba Lantana tana da mutanenta su gan ni. Masharranciyar mata kawai wacce ta rasa wanda za ta tasa a gaba da cuta sai marainiyar 'yar mijinta. Ai kin ji kunya. Za kuma ki ƙara jin kunyar tunda ba ki da aiki sai na ƙulla wa 'ya'yan jama'a sharri. Ba kin haifa ba ke ma? Buɗe ƙofar Ahmad Mubarak ya sake cewa to. Umma abin da na tabbatar kuwa shi ne shi ma ba son buɗe ƙofar yake yi ba. Iyaka dai kawai ba zai iya bijire mata ba ne. Kar wanda ya shigo min ɗaki, kar wanda ya matso min nan in ba so yake ran shi ya abin da na ji ya fara faɗi kenan daga buɗe ƙofar. Ga dukkan alamu kuma kashedin nashi ya shige su, don ban sake jin wani yana yunƙurin shiga ba. Uhum, ya san ba shi da gaskiya, ya san in an shiga za a fito da ita ne, shi ya sa yake wannan zare idon. Baba Lantana ce mai faɗin hakan. Ke matsa ni ki bani wuri ja'irar mata kawai, da tun zuwanta unguwar nan take haddasa wa jama'a da 'ya'yansu fitintunu iri-iri da sharri daban-daban. Sai ya koma miki a kanki. Baba Lantana ta ce, faɗi duk abin da za ki faɗi na ji, ba kuma zan bar nan wurin ba sai an fito min da ita, sai an fito min da ita. Kin ɗaure wa ɗanki gindi yana lalata 'ya'yan jama'a. Wannan dai ya isa haka, wanda aka yi a baya ya isa. Na hana kuma tunda na yi mata miji za ta je gidan shi ta zauna a can, sai kuma ki sake neman mishi wata, tunda da sanin ki yake yin komai. Ban sani ba ko Mubarak ya yi yunƙurin yi wa Baba Lantana wani abu ne? Na ji Umma tana ce mishi a'a, ƙyale ta, a kanta sharrinta zai ƙare. Ba dai kin iya hawa kan laifin 'ya'yanki ki hango na 'ya'yan wasu ba? Ai kina da shirin shan mamaki. Kai Mubarak gaya min gaskiya kawai, ka san inda Mairo take? A natse ya ce mata i. Da sauri ta sake tambayar shi tana ina ne? Ban ji ya yi wata magana ba kafin na sake jin umman shi ta tambaye shi tana wurinka ne? Ya ce mata i Umma. Tana wurinka fa ka ce. Ya sake cewa i Umma. Da dukkan alamu Umma ta firgita ƙwarai da jin da ta yi Mubarak ya amsa ina cikin ɗakin shi. A da kin ce ba ta ciki, ga shi tana ciki. Kin ce ke ɗanki na kirki ne, ga shi ya bayyana miki cewar ya fi na kowa lalacewa. Kin ji kunya, kin ji kunya. Abin da Baba Lantana ke gaya mata kenan. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi to fito musu da ita. Kan ya ce komai sai Baba Lantana ta sake taɓa zancen da faɗin to ba dole ba. Ba dole ba ma ya fito wa mutane da matarsu ba. Matar mutane ce fa. Ya samu yana tur, kai tur da wannan baki naki, kin girma baki san kin girma ba.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.